Wannan shiri da za ku kalla an ba shi matakin PG, wato ma'ana yara su kalla bisa jagorancin iyaye.
Safiya! Safiya! Inna lillahi. Safiya! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safiya! Safiya, please wake up. Safiya! Safiya!
Me yake faruwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safiya!
Safiya!
Me ya faru?
Wallahi Umma, muna magana kawai ta yanke jiki ta faɗi.
Safiya!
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 Ke Indo?
Na'am.
Me ya same ta? Me ya faru?
Fauziya ce take gaya min cewa Safiya ta suma.
Ke Fauziya? Me ya same ta?
Wallahi muna magana ta yanke jiki ta faɗi.
Kin ga Indo, tafi nemo garwashi in ɗauko turaren nan na mayu a samu a yi mata shi.
Na baba, ba magana a ɗebo rushi ba ne, magana ce ta aje asibiti. Kaga wancan karan lokacin da aka yi mata wannan hayaƙin, tari ta dinga yi kamar za ta mutu.
Eh, to ina zuwa. Kula da ita, bari nemo abin da zai kai mu asibitin. Ina zuwa.
Safiya.
Wa inna ilaihi raji'un.
Safiya.
Likita, yanzu yaya ake ciki, ya jikin nata?
To, kamar dai yadda doctor ya sanar da kai, yanzu ta fita daga cikin matsalar da take ciki. Saboda daman wata damuwa ce da gajiya ta sa kwakwalwanta tafiya hutun dole, amma yanzu ana son ta huta ta samu hutu.
Wani irin hutu? To me take yi? Daga bacci ba sai bacci. Kawai dai ki ce ba abin da yake damunta, shegantaka ce kawai irin tasu.
Duk da haka dai ana buƙatar ta ɗan huta tukunna.
Kin ga likita, a san yadda za a yi a sallame mu mu koma gida kawai. Ni na ma gano, na gano.
A'a baba, a bar ta ta ɗan huta, nan da minti 30 sai a sallame ku ku tafi.
Allah kai mu, Allah kai mu lokacin.
Amin.
Damuwa ni ke cikin damuwa.
Ta amince.
Amin baba. Amin amin. Amin ya Allah.
Anta Asabe, wannan kayan fa ba dai Safiya ce ta damun da su ba?
Wa, wa'annan masu tsinanniyar son zuciyar ne za su dawo maka da wannan kayan? Mu muka je kafa da kafa muka karɓo su, don kuwa ba za a bar musu ba.
Wallahi har kun faɗan min da gaba.
Haba ya Bello, kayan ne suke faɗin ma da gaba? Kayan ne fatalwa kenan? Me kake nufi? Har yanzu dai soyayyan waccan tsinanniyar yarinyar shi yake tasiri a zuciyarka. Jibe da ƙarami.
Me kika ce?
Kaga Bello, wannan kayan fa ba haka suke ba fa. Kayan da muka kai su cikin akwati komai a cike, amma ka duba ka ga yadda aka bamu kaya a tsiyace a lalace. Da muka yi magana sai ca ta wai wannan wace ce, wannan shegiyar ce, ko ta ɗinka ko ta yi mai oho dai su suka sani.
Haba Anta Asabe, wace ce shegiyar?
Wannan matar da baka aura ba.
Yanzu ya Bello, dubi kayan nan. Kana nufin sun ci banza kenan?
Ke sha'awa dakata da Allah, naga kin fiye zakewa. Kin ga kayan a jikinta ne? Ina nufin kin ga shegiyar?
Au. Ba ta nan, ba mu haɗu ba.
Yau wato ya isa, ya isa. Ya isa. Masha Allah.
Please, Safiya, don't take it to heart, okay? Please take it easy on yourself.
Ke, Fauziya, kada ki ƙare mana wani yare anan. Za ki gama da fushin na baba. Kin ga, kara fa nake muku fa, amma duk wani ƙulle-ƙullen ku ina sane da shi.
Baba, ba abin da muke kullawa fa. Kawai ina mata jaje ne akan abin da ya faru da ita.
Eh mana, ai dole ki jajanta mata. Dole ki jajanta mata. To yanzu idan mun shiga ciki sai ki zauna ke da ita, duk ƙulle-ƙullen da kuka yi ku san yadda za ku yi ku warware shi. Malam, bari in ba kuɗinka. 1,200 ko? Gashi. Mun gode.
Kula. Kula. Kwanta. Za ki iya tashi ki sallan yanzu ko sai kin ɗan ƙara hutawa?
Fauziya, ji nake zuciyata kamar za ta fashe. Don Allah ki ce min mafarki nake, Fauziya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Safiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai, Indo. Wa'innan yaran, Fauziya da Safiya, suna ina?
Suna cikin ɗaki. Amma na baba, me ka fahimta game da wannan yarinyar Safiya? Don gaskiya al'amarinta ya fara ɗaure min kai. Ban san ma ya zan yi.
Indo, ba abin da na fahimta. To amma, kin ga, mu shiga ciki mu same su, su yi mana bayani.
To shikenan, ina ga hakan zai fi.
Ki yi musu magana.
Shikenan.
Oh, ni me zan ce ne? Wannan iftila'i da ya faɗa mana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗahuru kenan.
Ai ba ta nan. Ai hakkinka ba zai iya bari ta ƙara zama a unguwan nan ba.
Au, tana ina?
A'a, ban sani ba. Amma dai na san duk inda take ma ba ta cikin farin ciki. Ko da ko bayan ta barka ɗan sarkin Santambul ta aura.
Ɗahuru, wai kai ma kana ganin saboda wani Safiya ta guje ni?
Alhaji, yanzu kai a ma'auni na hankali kana tunanin za ta barka ne haka kawai?
Kenan dai kai ma kana ganin saboda wani ta guje ni. Waye shi?
A'a, ban sani ba, sai dai idan kana buƙata a bincika ma.
Bar shegen, daga shi har ita za su gane kalata.
Ina so ki gaya min. Wai shin saurayin naki da ya ce zai zo, mutuwa ya koko me ya faru?
Ko mutuwa yayi, mu muna da rayayyen da za mu aura mata. Ke Safiya, ina tabbatar miki kin ga wannan lokacin da muka sa ba fa magana fashi.
Haba baba, don Allah ku tausaya mata, ku bar ta cikin masifar da take ciki.
Ke Fauziya, wani irin masifa ta shiga?
Kin ga, Indo, kar ki biye mata. Wannan makira ƙawaci. Tunda na ga ta shiga ta fita suna kaiwa da komowa rimi rimi fa, daga cewa ga bako nan kawai shikenan, kawai sai a ce an suma, daga suma sai kuka, daga kuka sai mutuwa. Ke Fauziya, mu mun fi ƙarfin ku rena mana hankali. Wallahi ku kiyaye ni.
Malam, da ka bari mun ji menene ya faru. Ke Fauziya, shin mutuwa ya koko me ya faru? Gaya min.
Ni wallahi Umma, da ma mutuwar yayi, hankali na sai ya fi kwanciya. Safiya nan fa yaudarar ta fa aka yi fa. A caca aka sa ta.
Caca?
Caca. Inna lillahi wa inna.
To in ma caca ce, sai me? Yan caca nawa ne ga su nan suna yawo a gari hankali kwance, kuma sun aura sun aurar suna taya haifa. Kin ga, kawai mi mata addu'a Allah ya ba su zaman lafiyarsu, shi kuma can ya je cigaba da cacarsa. Sai me?
Baba, da ma ka kwantar da hankalinka ka tsaya in baka labarin abin da ya faru.
To.
Wani dan makarantar mu ne fa, dan gidan masu kuɗi, yake son Safiya. To Safiya ba ta son shi, sai ya tara abokanansa. Ya sa caca a kanta, ya ce duk wanda ya shawo kanta zai ba shi mota. Wani daga cikinsu ne ya yaudare ta har ta faɗa tarkonsa. A kansa ne ma gaba ɗaya ta fasa aurenta da Bello. Yanzu shi yaron ma da ya ciyo motar ma gaba ɗaya sai ya ware.
Fauziya, bari in gaya miki. Ba ɗan masu kuɗi ba, ko ɗan gidan uban waye, ko wane ne shi, da shi da ya sa cacar motar da wanda ya ci motar, ido na idan su. Kin ga, ke Fauziya, billahi lazi ba fa na son raina ya ɓaci. Gaya min ɗan gidan uban waye, ina zan same su? Na ce ki gaya mini.
Baba, ɗan makarantar mu ne. Sunansa
Eh baba, 'yan makarantar mu ne. Ba ma 'yan garin nan ba ne ba. Sunan su Mukutar ne da Haruna.
Eh, haka ne, ɗayan ma an ce kamar a Yobe yake ne ko a Sokoto ne. Ƙarshe ma an binciko ma an ce ma ƙarya ma suke yi gaba ɗayansu. Ba a san inda suke ba, an neme su gaba ɗaya, har wayoyinsu ma ba a samun su gaba ɗaya.
Ke Fauziya, bari in gaya miki. Ba Yobe ba, ba Sokoto ba, ko bangon duniya suka ci. In dai ni ne, Alƙur'an sai na nemo su, ina gaya miki.
Wallahi duk yaron da ya miki haka ba zan taɓa yafe mishi ba a matsayina na mahaifiyarki. Wallahi ba zan yafe mu kowaye ba. A yaudarar min yarinya a caca.
Dahuru, wai kana da lissafin basussukan da take zuwa ta karɓa nake biya?
Nawa ne watan kenan?
Tun daga lokacin da na fara zuwa wajenta, na zo na same ka na ce duk abin da take so ka bata ka rubuta min.
Eh, an yi haka. Eh, to za a iya samun na wasu watannin, irin su man shampo, katin waya, wani lokaci kuɗin mota da dai sauransu. Kai, Alhajin Allah, an yi hidima fa.
To duk ka haɗa ka rubuta min su har da kwanan wata ka sa. Sauran kuma wanda kake ganin ka manta ka kintata ka rubuta min su, gobe zan zo in karɓa.
To amma Alhaji, me zaka da shi ne?
Dahuru, ka yi yadda na ce maka.
To shi kenan, za a yi. Ce kai, Allah sa dai ba wata wuta na ƙara kunnuwa ba. Allah ya shirya wannan shegen bakin nawa.
Safiya, me yasa ba kiya so su gane wane ne ya yaudare ki?
It doesn't make sense, Fauziya. Har yanzu ji nake kamar mafarki nake yi. Ta ya za a ce Mansur ne ya lalata min rayuwa har haka, duk dan ya ci mota? Fauziya, ji nake ƙirjina kamar zai fashe.
To idan dai dan wannan ne da sauƙi. Na zaci ba kya so a tona masa asiri ne saboda har yanzu kina son sa. Sorry, yanda kike ji yanzu ni ma haka nake ji. Yanzu roƙona da ke, ki jingina wannan maganar, ki yi ƙoƙari ki karatun exams ɗin nan da za mu yi gobe.
Ina fatan haka, Fauziya. Amma don Allah ki taya ni da addu'a. Don wallahi ƙirjina zafi yake min, Fauziya.
Safiya, addu'a ina miki kuma zan ci gaba da yi insha Allahu.
Ni yanzu bara na tafi. Idan Allah ya yi, gobe zan dawo idan akwai time.
Thank you.
Da an saba akwai irin koda ba dai wai ana shanawa ba ne, amma akwai na Saboda yanzu da
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
abubuwa suka tashi canza at once ne, ba da warning ba, ba wani warning sa ba, ko at once ne ko abu ya
Hajiya, ina yaron nan yake?
Wa, Mansur?
To akwai wani yaro ne a gidan nan in ba shi ba? Wahalar da Mansur yake ban a gidan nan, ko taron kasuwa na haifa a gidan nan ai sai haka.
Firdausi! Firdausi!
Na'am, Umma.
Kira min yayanki.
To, Umma.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya gan Hajiya.
Mansur.
Na'am.
Yau kuma me kai wa babanka?
Hajiya, laifi kuma? Ni ba laifin da na mai. Kina ga rabon da ni in sa shi ma a gidan nan, in sa shi a ido ma, ni mun kai kwana 3 ma ban gan shi ba. Kuma ba ma ke nake tambaya ba, nake cewa ina yake?
To yanzu dai ya shiga ciki kuma yana ta faɗa don yana jin masifa. Duk abin da zai ce maka ka ba shi haƙuri, ka lallaɓa shi ku rabu lafiya. Ka san basussukan nan na kasuwa da ike kansa, na san duk su suke sa shi wannan tashin hankalin. Ka ba shi haƙuri. Ka lallaɓa shi da faɗa yake wallahi.
Hajiya, na gaya miki dai ko? Yaron nan na gaya masa wannan mota da ta zo ya zo ya ajiye min ita a gidan nan. Kullum in na ganta hankali na a tashe yake. Na bi shi ta lallami, na bi shi ta lallami domin ya gaya min yadda aka yi samu motar nan. Amma har ke gashi kin je kin ɗaure masa gindi ko kun yi kunnen uwar shegu da ni.
Mansur, dan Allah dan Annabi, in dai ba a harkar kiriftan nan ka samu kuɗin nan ba, wata hanyar ka gaya mana gaskiya.
Daddy, wallahi wannan motan halal ɗina ce.
To ani da ban ce wannan mota ba taka bace halal malak, ban ce maka ta wannan. Abin da nake nufi, ka gaya min motar nan fa an ce ta fi miliyan 30. Ka gaya min ya aka yi aka same ta.
Daddy, ɗan ban one minute, bari ka gani. Oh, Daddy, kalla ka gani. Wannan ɗaya daga cikin wallet ɗina ne ba. $15,000 ne a cikin wannan, one of my wallets. Kuɗin da ke cikin nan ya kusa 20M, Daddy. Kuma crypto ɗin nan ne.
Mansur, me marabar caca da crypto? Kwanakin baya fa ce aka gwamnatin Najeriya ta ce it's an illegal business.
To, Daddy, kuma yanzu gwamnati ita ta yi legalizing ɗin shi. Yanzu it's legal. Kowa zai iya yi freely ba tare da wani tsangwama ba.
Allah ya kyauta.
Daddy, na san ana bin ka bashi. Nawa ne?
Mansur, kuɗin da yawa fa, miliyan 17.5 fa.
Daddy, ba matsala. Zuwa anjima akwai abin da zan yi. Zan yi converting wasu USDT ɗina. Insha Allah za ka ga kuɗin account ɗinka. Hajiya, ke kuma yanzu kin ga bikin Firdausi na karatowa. So kafin lokaci insha Allah duk furnitures ɗinki zan canza miki su.
Allah ya albarka.
Amin, amin.
Allah ya maka albarka.
Amin, amin.
Shi ɗin dai a gama da shi, dama shi na fi damuwa da shi. Kwanan nan fa ka zo ka yi gyaran gidan nan, duk da gidansa ne, amma ai ka ƙawata mana gida. Duba ka ga gida yanda ya koma kamar wata amarya. Ni wallahi wannan ma Allah ya albarka, Allah amfana, amma dai ni na fi son ka samu matar aure wallahi.
Ai, wato Hajiya, dama ina so a zo gurin ne saboda akwai ta a ƙasa.
Da gaske?
Ƙwarai.
Allah ka ɗaure na in huta.
Ya. Wannan kukan da ke, dan Allah ki haƙuri ki daina yin shi. Kin ji ko? Kin san mene? Tashi mu je ɗaki na ki kwanta. Kin san zaman kaɗaici yana kawo damuwa da mugun tunani. Tashi mu je. Tashi, tashi, tashi.
Bello, idan ka san za ka ba mu kunya a abin da ya kawo mu, tun farko gara mu koma.
Mu koma ina? Tab.
Su Bello ne? Barkanku da zuwa.
Yawwa Isa, sannu.
Baba, barka da rana.
Yau barka dai. Ya tsofaffin naku?
Suna nan lafiya kalau. Ungo wannan. Saƙonka ne.
To ai wannan ni menene wannan ban gane ba.
Ka duba gashi nan an yi ma rubutu baro-baro. Ko ba kai boko ba ne? Kuɗin da na kashe wa Safiya ne nake so a biya ni haƙƙina.
Ikon Allah.
Ikon gaske. Ado, karanta masa.
To dai lissafi na farko ya fara daga ranar farko inda suka haɗu a shagon yogurt. Ya biya mata kuɗin yogurt 3,500. Cincin mai nama na 1,500. Tun daga wannan ranar zuwa yanzu ya siye mata yogurt na adadin kuɗi naira 48,700. Sannan ya siye mata kayan shafe-shafe na kimanin 207,000. Bayan nan wani lokacin idan zai zo zance yakan siyo musu balangu wanda kuɗinsa ya kama kimanin 115,000. Amma saboda yakan ɗan yi amfani da wani yanka daga ciki an rage 37,000. Ko? Yawwa. Akwai kuɗin da yake siye wa babata idan ta zo. Akwai kuɗin Ramadan basket naira 460,000. Akwai kuma kayan sallah da anko wanda ya kai kimanin 507,000. Akwai ruwan kuɗaɗe, wasu cash wasu ta account, da ya kai kimanin naira 850,000. Kuɗaɗen magani da ake karɓo mata, akwai na kemis da kuma wanda ake turawa kasuwar Gujungu da Badime. Su ma kimanin kuɗinsu ya kai 170,000. Akwai kuɗin mai adaidaita sahu wanda aka ɗaukar mata duk inda za ta je unguwa, shi ma ana biya. Ana ba wa babarta shi.
Da Allah kawo nan. Lafiyar ku kuwa?
Lafiya ƙalau mana baba. Ai wannan ba sabon abu ba ne. Idan amarya bata hau doki ba, ai ba a ɗora mata kaya ba.
Ƙwarai kuwa.
In mutum ya biya kuɗi ba ya aurensa ba, maida masa kuɗinsa ake.
To waye ce muku irin waɗannan kuɗaɗen ana rubuta su a nan? Kalli ma wani abu. Wai har da kuɗin mota da ya je ya gaida babata ƙauye.
To ni dai wallahi sai an biya ni kuɗina. Abinda na kashe wa Safiya 1,976,000. Wanda na manta ban sa a lissafi ba kuma Allah ya saka min, za mu haɗu da kai a lahira. Amma wannan tsurar kuɗin sai an biya ni su cas.
Bello, yanzu abin naka har ya kai haka? Haba Bello, kai fa babban mutum ne.
Ka biya ni kuɗina, ka ɗauki girman nawa ka haɗa da naka karataya.
To shikenan, ka yi haƙuri Bello. Amma gaskiya ba zan iya biyan wannan kuɗin ba.
Aiko wallahi billahi lazi sai an biya ni kuɗina. In kuma ba haka ba wallahi sai na maka ka a kotu. Ni fa ko zan ƙarar da abin da na mallaka, to sai na ƙarar da su akan wannan kuɗin nawa.
Bello, dama haka kake? Yanzu da ni kake wannan jayayyar?
Haba baba, shi ma ka duba irin cutar da aka yi masa mana.
Kaga, ni fa ban ce ba a cuce shi ba. Sau uku fa ina zuwa gidansu wurin mahaifinsa ina ba shi haƙuri. Kuma shi ma sai da na bi shi har kasuwa na je na ba shi haƙuri. Wannan abin da ya faru fa ni kaina fa ba a san raina ya faru ba.
To haƙurin da ka ba mu zai dawo min da rayuwata yadda take a da ne? Ko shi ne zai sa in dawo da maƙudan da na yi asara?
A lallai. Wai da gaske kake Bello?
Ka zauna mu yi maslaha da kai ka biya ni kuɗina.
Ka daina wani maraicewa kana tunanin zan tausaya ma, dan ni yanzu na daina tausayin kowanne mugu.
To yanzu nawa za ka rage min?
Ko sisin kwabo ba za a cire min a kuɗina ba, wallahi sai dai mu haɗu da kai a kotu.
To amma yanzu tsakani da Allah Bello, wallahi ni ba ni da kuɗin da zan biya ka. Dan albashi na ma fiye da rabi yana tafiya ne a bashin banki da na ciyo saboda hidimar wannan bikin. Don haka kawai ɗan abin da yake raguwa zan dinga cire 20,000 ina ragewa.
Ai sai an kusa shekara 10 baka gama biyan kuɗin nan ba kenan.
Ai ba zai ma yiwu ba.
Ai kafin na warware ne. Idan komai ya tafi daidai ai sai in biya gaba ɗaya.
Kai tsoho, ba zai yiwu ba, ban yadda da wannan ba. Ka biya ni kuɗi na a dunkule nake son su. Ado mu je.
Kaga Bello, wallahi ko gaba da kotu ka kai ni ba zan iya biyan wannan kuɗin a lokaci ɗaya ba.
Malam, wai da gaske Bello ne ya zo? Bello dai Bellon Safiya shi ya zo gidan nan yau?
Shi ne.
To me ya kawo shi ɗan mara zuciya? Allah ya sa dai ba biko ya zo ba.
Cewa duk kuɗin da ya kashe mata sai an biya shi.
Allah. Dan halak. Ka san Allah malam, da na zaci ɗin nan bai haifu ba. Da na ga ya koma gefe ya yi mukus tun da ya aiko aka karɓi lefansa da kuɗin auren da ya bayar. Bai ce a biya shi wahalar da ya yi mata ba. Wallahi na ɗauka ba ɗan halak ba ne, ashe dai zai ce. To wallahi ta biya shi kuɗinsa. Yawwa, a aika mata da takarda ƙauye. Don wannan uban kaya da ta ci ita za ta biya. Ai ba gemu da gemu aka yi ba balantana ka ce kai za ka biya.
To da waye zai biya?
Kadda ka ce min ce masa kai za ka biya shi kuɗin nan malam.
Ni ne zan biya. Kuma na ma yi masa alkawari duk wata ya dinga zuwa yana karɓar 20,000 a albashina har sai inda hali yayi.
Har inda ɓarin jikinka ɗaya zai shanye ko kuma ka dungura ka mutu a banne da takaba. Kaga shi kenan malam, sai in ɗauki Abdallah ko Walida in sayar in ƙarasa biyan su kuɗin su. Ko?
Dan girman Allah Mariya, kar ki kambama maganan nan mana. Cewa ya fa kotu zai kai. To ki ƙyale ni da abin da ya dame ni mana, haba dan Allah.
A'a malam, magana fa da girmanta ta zo ba ni zan girmama ta ba. Uwarta tana can ƙauye tana shaƙatawa tana walwala, tana jin daɗinta, ni ina nan ina girban abin da ba ni na shuka ba. An min adalci, nawa kuɗin albashin naka suke? Idan ka cire bashin da ka je ka ciyo a banki na aurenta, da zaka ce zaka ba Bello 20,000 a ciki.
Allah ya sauke.
Malam, ina magana kana tafiya. To wallahi ba zai yiwu ba. Dan ko Bello bai kai ka kotu ba ni zan kai ka. Akan maganan kuɗin nan dai wallahi in ka ce zaka biya sai dai mu haɗu a kotu. Ba fa zai yiwu ba.
Gafaran ku dai.
Dan Allah ma.
Ahuwan.
Ki fita ki bar ni in huta dan Allah. Kaina ciwo yake yi.
Gafaran ku dai.
Allah ya mana aikin gafara.
Gafaran ku dai.
Allah ya mana aikin gafara, shigo na baba.
Eh, ni ne gani nan ina waje ina jiran ka.
Ya haka? Ya saki ce shigo? Na baba ina zuwa gani nan ba zai ka shigo ba.
Wai me yasa kake min haka ne malam, tsakani fa da Allah. Na san ba zai wuce 200,000 na shaida mana da ita ba. Kuma koma wace magana ta ya zo da ita ai ni ba bare bace a cikin wannan maganar.
Kai. Kai.
In wahalar ta zo ba da ni ake raba ta ba?
Eh na ji. Amma ba zai shigo ba. Daman kin saba ba da ni a gabansa dama.
To ka dai bashi wannan lissafin da aka kawo muku. Ka bashi ita a kai ƙauye.
A'a, Malam Isa.
Zuwa.
Ba gajiya.
Madalla. Madalla. Mu dan samu tabarma mu koma can wurin kaga saboda zafi ciki nan in muka samu inuwa ne gindin.
Ni ba ma sai mun zauna ba. A tafiye nake.
To, dan koma. Yawa.
Malam Isa.
Ya. Madalla. Ya gida ya iyalin ya Safiya.
Magana ta ce ma ta kawo ni.
To.
Malam Isa. Safiya tana cikin wani hali. Dan ni da na ɗauki abin ƙanƙanin al'amari. To amma irin yanayin da na ga ta shiga shi yasa hankali na ya tashi. Tana cikin wani hali, ko ka san cewar tarko aka yi mata kuma ta faɗa tarkon?
Tarkon me? Menene ke faruwa?
To, wasu takadiran yara marasa tarbiyya A ce wai ku ɗau ɗan adam kamar Safiya, a ce wai an sa ta a caca. An je an ɗauko mota an sa caca cewar duk wanda ya shawo kanta ya yaudaro ta ta faɗa san shi, to ya ci wannan motar. To shine fa a nan aka samu wani wanda shi ya ci motar ta faɗa san shi. To a dalilin sansa da take yi fa shine fa har aka fasa auren Bello da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kai ya ake ka san hakan?
Ka bar ni kawai. Ina nan ina ba ta wuta ta safe daban ta dare daban. Na sa ta a gaba dole sai ta fito mun da wanda take so. In ko ba haka ba, to na tabbatar mata zan mata auren dole domin zan ba wani ita. To amma tana nuna min cewar wanda take so din ne take dan shan wahala a kansa. In ta buga wayar shi ba ta samun shi. Ita ta kasa gane cewar tun ma shi ya riga ya gama zara zaren ya gudu ya yaudare ta. Ni ina kyauta zaton yaron nan asiri yau Safiya. A to in ba asiri ba, yarinya wacce take bin mu sau da kafa lokaci guda gaba ɗaya mu kasa gane ma ya aka ta canza abubuwa.
Wannan wani takadarin ne cuce mu haka? To yanzu me abin yi?
To ni ma dai abin da ya kani wata shawara na zo da ita, Malam Isa. Ina ganin a shawarce me zai hana ba za mu haɗu mu je mu nemo Bellon nan mu ba shi haƙuri ya dawo da soyayya da take tsakaninsu da yarinyar nan. Kaga idan Allah ina gaya ma da zarar an yi auren nan duk wannan tashin hankalin, dan ni na san wannan cacar da aka sa ta a ciki shi yake bata mata rai. Ana yin aure za ga komai ta manta da shi.
Kaga da Allah bari maganar Bellon nan. Shi ma yana da tasa matsalolin. Sai yanzu ma na godewa Allah ma da ta bata auri Bellon ba.
Bellon? To me faru?
Kawai ka bar maganar nan haka. Amma ko ita ce ta ce a dawo da Bellon?
A'a, kawai ni ne da kaina na yi tunanin haka. Na ga ya kamata in zo in same ka, ko dai in mata auren dole, ko ta fito da wanda take so, ko kuma mu je mu ba Bello haƙuri. To amma tun daga abin da ka faɗa, wannan ma tunani ne kai mai kyau. Kuma gashi kana ji ma wai jibin nan za su yi jarabawa. Fauziya tana nan duk ta buta da hankalinta. Dole sai ta dawo da hankalin Safiya don ta fuskanci jarabawa. Yanzu haka zancen da nake gaya ma, tana fa ƙauye wajenta. Mutum an sa shi a caca, ina shi ina wata jarabawa. Ai jarabawa ya gama ganin jarabawa.
To gaskiya ne wannan. Amma ni shawarar da nake so na bayar shine da Allah kuma an je gida a gaya wa iyalin. Dan Allah dan Annabi kar a matsawa Safiya. Dan Allah. Kuma kar a dinga tayar mata da maganar Bello ko wannan takadarin da ya cutar da mu. A ƙyale ta ta yi karatun ta fuskanci jarabawa ta, idan ba haka ba sai ta ɓata duk shekarun da ta yi a banza. Ta Allah.
A to ai mu ka san in muka ɗauko abu kamar wanda muka shiga dawa ne. In muka shiga dawa neman zomo, to ko barewa muka samu za ta shiga uku ta lalace. Ni zan koma.
Ya kawo kuɗin? Ina suke? Allah ya sa dai duka ya baka ko?
Kin ga ba wannan maganar bace, wannan wata magana ce daban. Amma kafin ki ji, da Allah shiga daga ciki ki ɗauko min aran 500 mana. Zan sa kati. Da ko wata waya mai muhimmanci ne da nake so zan yi.
Eh ba shakka, ga asusunka ko? To ba ni da su.
Hello, kawu.
Na'am. Safiya, kina ji na?
Eh, ina ji, ina wuni.
Lafiya kalau, ya wajen ku?
Lafiya kalau.
Yau Safiya. Wannan yaron wai da Allah aina kuka haɗu da shi ne?
Safiya, kuka kike? Da Allah ki buɗe baki ki min magana mana. Da Allah duk mu bar wannan maganar. Yanzu na ji an ce jibi za ku shiga jarabawa. Ki bar komai ki mai da hankali wurin jarabawa ki da Allah.
To kawu, shikenan. Na gode.
Shikenan Safiya, sai da safe.
Tom, sai da safe.
Hello?
Hi, good afternoon. Am I speaking with Mansur Mudi?
Yeah, it's Mansur.
Hi, Mansur. I'm calling from Class V Shipment Company. I'm calling to inform you that your order has just arrived.
Which of the orders, sir?
It's a car delivery, Toyota Highlander 2020.
Oh, that's good, that's good. So
we're waiting for your clearance so that we can deliver the shipment at your doorstep, sir.
Okay. I am currently driving now, but it will be the first thing I do when I park.
All right, thank you.
Yeah, thank you. Ta shigo.
Hello, Safiya. Ya kike, ya gida? Na ce goben za ki iya tahowa ne ko na zo mu tafi tare?
Kar ki damu Fauziya, zan iya zuwa mana.
Ok, tam shikenan. Ko kuma idan za ki tafi, ki biyo ta gida sai mu tafi tare. Kuma ki duba mail ɗinki, na turo miki wasu materials. Ki duba su ki gani.
Okay, bye.
Safiya, ya dai? Ya na ganki haka? What happened?
Fauziya, I am worried. Gani nake fa yanzu idan na shiga school ɗin nan, kowa zai ta kallo na ne. By now na san kowa ya san abin da ya faru.
And so what, Safiya? Besides, ba laifinki ba ne ba. Kuma zai iya faruwa ma da koma waye. Da Allah kar ki bari abin nan ya dame ki. Ki zo mu wuce mu tafi.
Bata kwalliya ba, yarinyar nan tana da kyawu, naturally tana da kyawu. Bayan ta yi kwalliya kuma sai ka ganta ta ƙara kyawu, sai ka ganta ta ninka kyawu. Taka daidai, je ki a sannu, ki taku daidai. Komai daidai, je ki da baya ki zauna daidai. Kar ki ce musu komai, bi su da kallo, ki zauna daidai. Mana kwalliya 'yan mata, mana.
Assalamu alaikum. Ke Firdausi, na jiya?
Yanzu na ta shiga ciki ta kwanta.
Ina so zan fita ne. So just in case ko da ta zo tana nema na bata gani ba, ki ce mata na fita.
Ta ji. Ya Mansur. Wallahi kayi kyau. Ka ga yadda outfit ɗin ya zauna a jikinka? He perfect. Amma dai zance za ka je ko?
Ina ruwanki inda zan je? Na ce ina ruwanki inda zan je?
Ya Mansur.
Let her know kawai na dawo. Na tafi.
Jamila, da kin ji na ɗan tako kafa ki sai ki miƙo min, kin ji?
Ba na ce ba ki musa kike da gaggawa.
A'a, to na san ni ma na taimaka miki, ke ma yanzu sai ki taimaka min.
Kwantar da hankalin ki mana.
Sai a rama kura a miyanta.
To sai kin yi gori ba.
Ƙorafi dole in yi. Tunda ban karanta komai ba.
Ke, da ita ce yarinyar nake faɗa miki an sa ta caca.
Dan girman Allah.
Wai ba exam za a yi ba, kuma kike bugan mutane? Please mind your business.
Allah ya baki.
Me take ce miki ne?
Hey, you, stand up. Kuma wancan seat din. Hey!
Haka ne wallahi. Ai ko kika min kayan nan cikin satin nan zan ji daɗi. To amma akwai wani abu guda ɗaya fa. Game ɗin nan da na miki magana. Wallahi shahidan na nan ta dame ni. To masha Allah. Thank you, na gode. Aha. To damuwa dai ya ƙare, ga game nan za a aiko da shi cikin satin nan. Insha Allah.
Na gode sosai, mummy.
No problem.
Yanzu shikenan mummy, idan an kawo mata game ne ba abin da za a kawo mu.
Hai. To yanzu duk tarin kayan nan da za a kawo na waye?
Anti, ana kiran wayanki.
Koma wane ne, don't mind.
Yau so, yaushe kuma kika yi sabon saurayi ban sani ba? Oh, ko dai da daɗi ne dama baki goge nambarsa ba?
Baki da hankali, me yasa zan goge lambarsa?
Oh, I'm sorry. So ki ɗaga.
Look Shahida. Ba na ki goge lambarsa ba ne don ina so mu ci gaba da communicating juna, no. Kin san Dad baya son alaƙata da shi. Amma bai isa ya hana ni daina son sa ba because I love him. Don ko lambarsa na gani a waya na daɗi nake ji. So ki rabu da shi, in ya gaji zai daina.
Hello?
See, haba my love, calm down now. Tunda kika ga na kira, ina so da mafita ne. Ni dai yanzu I'm by the gate, Allah, come and take me inside. Yo.
Anti, yaya Mansur ne fa?
Kai dan Allah.
Wallahi wai yana bakin baranda a tsaye.
Time is up.
Haba sama.
Masoyiyata, ke ce nake so. Masoyiyata, ke ce nake so. Ba ke ba, akwai damuwa. Ba ke ba, sai rijiya.
One, kuɗi ke kasuwa. Two, ke ce tawafa. Three, me ke faruwa? Zana fara gina soyayya, hanta da jini ba su rabuwa. Ni da ke babu zancen rabuwa. Idan babu ke zan shiga damuwa. Babu ke zan shiga damuwa. Zuciya ki ta sani da ni, kar ne baki ba da ni. Zabi ɗaya ne da biyu, kar ki biyu babu biyu. To in ba ke ba, dole ma na kauce. To in ba ke ba, za na koma ƙauye.
Masoyiyata, ke ce nake a cikin zaɓi biyu. Masoyiyata, ke ce nake a cikin zaɓi biyu. Ba ke ba, akwai a cikin zaɓi biyu. Ba ke ba, sai rijiya.
Ah, ikon Allah, yau na faɗa cikin soyayya, yau na ga wacce tafi Hafsat Halima ta zi iya soyayya. Manta da mai Vespa, zo ki hau sabuwar Benza. Shey you know say the love what I get for you, ya fi kyautar mota. Yeah. Last night in my dreams, it was you that I saw. Mba ke ba, wallahi sai rijiya, ya, ya. Mba ke ba, wallahi sai rijiya, ya. Mba ke ba, ina zan sa kaina. Masoyiyata, ke ce nake a cikin zafi biyu.